Ranar Asabar ta 29 ga watan Muharram na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 na shekara 2022. Allah a cikin ikonsa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da ilmantarwa da tunatarwa a kan lamuran da suka shafi addinin mu na yau da kullum. Muna da cikin littafin nan namu na Askari ko Fathul Jawad ko Sharhul Irshad, wanda muke karantar da shi a irin rana ta yau, ranar Asabar. Amma saboda yanayin ruwa, kwana biyu muka dakatar da karatun, sai yau da Allah ya sa ruwa sun ɗan rage. Inda ba a manta ba, muna cikin babin tsalki ne. Yau za mu tashi sabon babi, babin nawaqidul wudu. Shine ko bab nawaqidul wudu, babi mai bayani akan nawaqidul wudu, wato ababen da ke warware alwala. Alwala tana da abubuwan da ke mayar da ita valid, sannan akwai abubuwan da ke mayar da ita invalid, wato tana aiki ba ta aiki. To tana aiki su ne muka karanta. Yanzu menene ke sa alwala ba ta aiki? Su ne za mu karanta a cikin wannan darasin namu na yau. Wato nawaƙi jam'i naqid, wato jam'i ne na abin da ke walwale alwala, abin da na ake walwalewa. Faslun: yanquduhu al-kharij al-mu'tad min as-sabilain ala wajhi al-ada lan nadir was-salas. Mun ga shahin ko? Shahi 23 ni kuma 22 nau. An gan shi ko? Yanquduhu al-kharij al-mu'tad, wato yana walwale alwala abun da yake fitowa, al-mu'tad, wanda aka saba da shi, min as-sabilain, wanda ke fitowa daga hanya guda biyu, ala wajhi al'ada, akan huskar da aka saba, ba rashin lahiya ba, ba wani targaɗewa ba, komi da komi ba. Lan nadir, banda abun da can kasafai ake samunsa, wato nadiri ne, ba kasafai ake samunsa, sai can can ba a rasa ba ake ganin irinsa. Wasalas, banda kuma wanda yake mutum mai yawan yawan fitsari, yawan yawan fitsari ba ƙaƙƙautawa, to shi ma banda shi alwalar shi ba ta karewa, sai yin abun yana ɗan samun lokaci kamun fitsari zuwa fitsari, za a samu lokaci mai ɗan tazara haka, to alwalar shi tana karewa. Amma in ba lokaci, to alwalarsa ba ta karewa. Abin da ake nufi da wannan fagarar da muke karanta shine duk abin da yake fito ma bil adam ta hanya guda biyu, bayansa ko gabansa, wanda aka saba. Kamar me aka saba? Kamar kashi, fitsari, rihi ko iska, maziyi ko wadiyi. Waɗannan su ne abubuwan da aka saba. To kowanne ya fito daga cikinsu, alwalan mutum ta warware. Idan alwalarka ta warware, abin da ake nema shine ka je ka sabunta wata alwala, ka zo ka yi aikin nan da za ka yi yanzu. Sai fa idan ko da alwalar ta warware, to ka riga ka gama aikinka na farilla, to wannan sai ka tarbi gaba idan za ka gyara alwalarka. Mun gane bayanin ko? So banda abin da yake ba ala wajhi al'ada ba, ba kan huska al'ada ba, kamar jini bai cika fitowa ba sai da rashin lafiya, ko tsotsa haka, ko tsakuwa haka, ko kuɗi, sai in mutum ya haɗe su, ko wani abu kamar irin waɗannan abubuwa, to lokacin ne za a ga sun fito masa a cikin jikinsa. Wato lan nadir, amma banda abin da yake nadiri ne, can can ake samun, can ba a rasa ba ake samunsa. Kamar me? Kamar tsotsa.
Ko tsakuwa ko irin wake ko gyaɗa wadda ba ta taunuwa, ka sa ko wani gyaɗa, wani abu ko gyaɗa ko wani abu irin mai ƙarfin ne, yadda ka haɗe shi haka yake fitowa. Kaga wannan nadiri ne, ba kasafai ake samun irin haka ba, kuma ba abu ne wanda aka saba da shi ba, sai fa idan abun ka taɓa shi ne ko ka haɗiye shi, to za ka ga irin wannan haka dai. To shi ban da shi. Wasalas, shi ma mai salasul baul, amma salasul baul wanda yake 100% fitsari yake, to shi in alwala, alwala shi bata kare ba. Amma wanda ake samun kamin yayi fitsari kila ana samun minti 30 ko minti 20, to wannan ba salas ba ne. Shi zai iya alwala ya yi sallah, domin minti 20 suna ba shi damar ya alwala kuma ya yi sallah kamin fitsarin ya zo. To saboda haka shi zai yi alwala kuma ya yi sallah a kowace sallah. Mun gane bambanci ko? Amma wanda yake ba ƙaƙƙautawa, shi wannan daban, kes ɗin shi daban, shi alwala shi tana ba ta karewa. Wal kharij min ghairihima, da abun da yake fitowa wato ba hanya biyu da aka sani ba. So kaga wannan cikin bracket ko? So wannan ƙari ne, bai cikin maganar mai littafi, haka dai aka ƙara shi don cikon magana ko don sharfin wani abu, amma dai bai ciki. Abin da ya fito daga wani biyun, menene wani biyu? Hanyoyi guda biyu da muka ambata ko? Wa salasul mazi li tulil uzba kal mu'tad. Mutumin da yake yawa yawan mazi, yawa yawan mazi yana fito masa saboda ya jima bai yi aure ba, ko macen da maziyi ke yawa yawan fito mata, nan take maziyi ya fito mata, nan take shawa ta ɗauke ta sai maziyi ya fito, ko samari wanda yake shawa ta ɗauke shi sai maziyi ya fito. Maziyi wani abu ne, wani ruwa ne yake fitowa a lokacin kamuwa da sha'awa. To mutum yana yawan yawan zubar da maziyi, yana yawan yawan maziyi, ko mace ko namiji, yana yawan yawan yin maziyi. To wannan maziyi yana kada alwala, ko da yana yawan yawan yinsa. Ba mu cewa a wannan ai uzuri ne saboda bai samu aure ba ko bata samu aure ba, saboda haka a'a, wannan zai wanke kuma zai yi alwala a kowane lokaci, shi ba hujja ba ne. Sai je ya aure, akwai mai sauƙi, akwai mai tsada. Ko mace ce ta je ta yi aure, ko sun da akwai auren da ake cewa ni ina neman mai rufa min asiri kawai, ita ba wani abu take nema, mai rufa mata asiri kawai take nema. So kaga sai ya yi aure ko ta yi aure domin mi a guji fitar da mazi barkatai, ko domin yana kare alwallashi mazi. Saboda haka a tashi ya yi aure sosai. Ko mazi yakan yawan fita ga mutane fa, ko namiji ko mace. Za ka ga wani lokaci ko namiji za ka ga ya sa hannunsa cikin jikinsa haka, sai ga yana lalabe-lalabe, kuma da yake ƙazamtar yaran yau, kuma sai ga yayi haka ya sunsuna. Ko matan ma za ka gansu, mace kawai sai ta sa hannunta a gabanta tana soce-soce, kuma sai ga ta sunsuna, wai ta taba ta yi haka ta ji yauƙi, kuma sai ta sunsuna. Menene ita? Akwai alwala ta kare, in ba alwala kuma a je a yi tsarki. To akan haka kike ganin mafi yau yawan mata idan za su yi sallah za su cire wandonsu, saboda ta yi shawa da take ɗaukan su tana fitowa kawai, kuma za ta tsaya akan fant ne kamin a je a wanke ko. To saboda haka suke yawa yawan in za su sallama gaba ɗaya sai su cire shi, domin mi a huta da duk wani shakka ko wani kokanto, sai su cire gefe ɗaya sai su yi sallah. In suka yi sallah kuma wannan ya fi amana, ya fi aminci, ya fi yau yawan wanke-wanke. A bari an koma gida sai a wanke gaba ɗaya, amma tun da lokacin sallah ya yi to sai a fitar da shi kawai, in dai akwai irin wannan abu. In babu, ba buƙatar sai an fitar da shi. Mun gane a yi buƙatar da ke sa a fitar da shi ko? Amma in babu to ba za a fitar da shi ba, wannan ba buƙatar a fitar da shi. Wannan shine salasul mazai li tulil uzba, wai saboda ya jima bai yi aure ba ko saboda ta jima ba ta yi aure ba. Wa masu zakar bi batinil kaf, haka ba shafa al'aura, mutum ya shafa azzakarinsa da hannunsa, tafin hannunsa, ya shafa zakarinsa da shafin hannunsa, da shi ma yana walwale alwala. Wal asabe, haka ma da yatsunsa, shi ma yana walwale alwala. Laddabar Amma banda inda mutum ya shafa duburarsa, ci wannan baya walwale alwala, kawai gabansa shi yake walwale alwala, ba bayansa ba. Wa fi masil mar'ati farjiha khilafun. To in namiji ya shafa zakarinsa, alwalarsa ta kare. To ita mace ta mace idan ta shafa zakarinta, ita ko al'aurarta, fajarinta, alwalarta ta kare? Eh, khilafun. To wannan shine magana ce ta an yi saɓani, an yi saɓani ita kuma yana nan duk karanta wannan a cikin Izziya ne ko cikin menene. An ce in altafat, wakila in altafat, baya karewa in dai fatar jikin fajirinta ta taba, amma sai in ta nutsar da hannunta, ta saka yatsa ta har ciki, to wannan alwalar tana karewa. Mun gane bambanci ko? Wa fi masil mar'ati farjaha khilafun. Wa lamsun nisaa lillazza, sannan shafan mata don jin daɗi, ka shafi mace, ka taɓa mace kawai don ka ji daɗi, don ka samu sakewa, ko ka wartsake haka dai, ka yi annashawa. To inda alwala ne, wannan alwala ta karye in ka shafa ta. Walau mahraman, ko da macen muharrama ka ce, alwala ta kare in dai ka yi don ka samu jin daɗin kuma ka samu jin daɗin, to alwala ta warware ko da muharrama ka ce. Aw min wara'i ha'il la yamna'uha, ko kuma ya shafa a shamakin da bai hana ya ji daɗi. Kasa akwai wasu tufafi wanda ake sawa ko tufafin ai kamar jikin mace ne, kamar jikin ne ka taɓa. Mun gane irin wannan tufafin ko? Ko irin wannan jallabiyar da suke sawa baka, in ka ga wata iska ya ɗauka kamar jikinta a waje, baƙin ɗaya ne kawai, amma ba ta da kauri. Ba wai hijabi ne na shari'a ba wannan, saboda sun yi shi sililin gaske, ba kauri, bai ba transparent ba ne saboda baƙi ne shi, amma ba kauri ko yaya, kamar leda yake. Wanda ba baƙi ba shine transparent, shi kake ganin komi. To wannan in ka taba jikin mace da haka, ka gane irin wannan shamakin da bai hana komai, eh, yawwa, to shi yana wannan kamar irin wannan wandunan da suke sa ai, kana ganin wasu wanduna da suke sawa kamar jikinsu ne, jikin ya matsa jiki serious, kuma abin wani aka yi shi launin jikin ma ba ka ma gane jikin, wani kuma aka yi shi da wata kala. Don mutum ya taɓa mace da irin wannan sutura, inda ya ji daɗi da ya taɓa ta, ko ya rungume ta, ko yi mata kiss da irin wannan abubuwan, to alwalar shi ta kare. Mun gane, muna karatun ababen da ke warware alwala ne. In mutum ya ɗaya daga cikin ababen da aka lissafa daga farko zuwa nan, waɗanga asbabu ne, waɗancan hadas ne, waɗanga asbabu ne aka fara ambata muna, to alwalar shi ta karye.
Karamakallahu.
Na'am.
Ko da wani abu bai fito masa ba?
Ai taɓin ne aka ce, taɓin ne yanzu shine wancan abun da ya fito masa, mun yi maka mazi a sunan shi, ka gane? Shi kuma yana fitowa ko an taɓa ko ba a taɓa ba, saboda shawa, ko da shawa ko da ta tunane ce, ko kuma shawa ta kalle-kalle. Ai ga wani abu mun manta ma, kalle-kalle ma yana fitar da shi. In akwai alwala, to alwala ta kare. Kalle-kallen TikTok yana kawo irin waɗannan abubuwa. TikTok mugun abu ne, za ka ga batsa kowace iri, ko kuma tashoshin ma na batsan kansu, sai ga mutum yana ta mazi, yana ta mazi a ƙashin kansa. To baya halatta wannan, sawa'un ko da Allah ko bai da alwala, baya halatta kalle-kallen waɗannan, domin al'aurar mutane shi kake kallo. Ko da su sun halatta maka, kai musulmi kake, kana da addini wanda ya hana ka ababe da dama, daga cikinsu kallon tsiraici, addininka ya hana. Mun gane ko? Ba ruwanka da cewa wai ita ta yi, eh, to ai ba shirya ba ce, ko da shirya ce za ta yi haka? Ba za ta yi ba, shirya ba ce. To tunda ba shirya ba ce ta yi, dalili ne kai da a shirye ka bi wanda ba shirye ba, kai ma ka ɓata.
Ai ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Mun gane ko? To bayani ne cikin bayani. Lamsun nisa lillazza walau mahraman aw min wara'i ha'il la yamna'uha walau zufran aw sinnan aw sha'ara. Ko da da aka yi fa ka taɓa, ko da haƙora, haƙori, ko da gashi ne. Mun gane, in dai ka samu jin daɗi a mazhabar Malikiya, to alwala ta kare. Mun gane, in dai ka samu jin daɗi. Allamisu wal malmus sawa, da wanda ya taɓa da wanda aka taɓa duk hukuncinsu ɗaya. Kowa aka yi ma haka ne, inda yana da alwala, alwala ta karye. Saboda haka sai an canza alwala ita. In ba lokacin alwala ba ne, wannan laifi kawai suka yi. Mun fahimta ko? Don muna bayanai ne na abin da ke karya alwala, shi muke bayani a kai. Wa zawalul aqli bi jununin aw igma'in aw sukur. Haka ma alwala tana karyewa idan hankali ya gushe. Idan hankali ya gushe, hankali ya gushe, to alwala ta karye. Me yake sa hankali ya gushe? Bijinun, kamar jinni ya shafi mutum, shine junun. Jinni ya shafe ka kawai sai mutum ya kowa ya kowata, bayan ya alwala kila zai yi sallah, to alwalar shi ta kare. Ba wai sai ya zama typical mahaukaci ba, da jinni ya same ka, ka kowata ya shafe ka, ka fita hankalinka, ko mutum ya faɗi, to alwalar shi ta karye. Au igima, ko kuma farfadiya ko suma, kowane mutum ya faru gare shi, to alwalar shi ta kare. Idan ka yi alwala sai kawai mutum ya suma, can sai ya falka, to alwalar shi ta kare, domin komi yana iya fita bai sani ba. Da mun je muna karatun, mun gama karatun hadas a hadas, yanzu asbabu in naqila lil wudu muke karatu, sabubba, abubuwan da ke kosin alwala ya zama invalid. To daga ciki akwai ɗagawar hankali, sawa'un ko da saukar jinnu ko da farfadiya ko da suma, kawai mutum ya suma, to shikenan alwala ta karye. Idan mutum ya falka sai ya sake wata alwala. Aw sukur, ko kuma maye, abin maye mutum ya sha, to shi ma hankalin ya fita, to shi ma alwalarsa ta karye. Kowane abin maye, duk abin da yake kullum muskir ne, duk abin da yake sa maye in ka sha hankalin ya fita, to alwala ta kare. Duk abin maye, duk wanda ka sani, ba wai giya ɗaya da aka sani ta ruwa ko wuyu, duk abin da ke sa maye, ko da totalin ne ka sha, ko wannan abin da suke sha cikin lakasera, me sunan shi? Akwai wanda ake kira farin malam da sauran irin wannan ƙwayoyin, duka masu ɗaga hankali, duk abin da ya yi da shaliso duk suna ɗaga hankali wannan ko. To duk wanda ka sha bayan ka Allah alwala ta karye, sai an canza wata alwala. Aw sukur aw nomin mustasqil, ko kuma mutum yayi bacci mai nauyi, to shi ma yana karya alwala, bacci mai nauyi. Walau fi sala, ko da a cikin sallah ne yana karya ta sallah. In alwala ta ɓaci, to sallah ta ɓaci. Aw jalisan ghaira mustanidin, ko kuma mutum yana zaune amma ghaira mustanid, bai dogara ga komi ba. Kamar yanzu zaune nake, a ina dogara ga ban kujera ko? To shi yana zaune dai haka bai dogara ga komi ba, sai ya bacci, to shi ma alwalarsa ta karye. Mun gane? Wal mashhur, abin da a shahararren magana, wato wannan duka abin da muke faɗa muna faɗa su ne a bisa tafarkin masabar Malikiya, abubuwan da ke karya alwala, domin littafin nasu ne muke karatu. Abinda an mashhurin magana shine annar ridda mubtilun, ita ridda mai walwale alwala ce. Ridda, idan mutum ya yi ridda, to alwalar shi ta kare. Ai wannan ba mashhuri ma, Da mutum ya yi ridda, ai alwalarsa kan ai ta kare ko? Allah ya ce wa man yakfur bil iman faqad habita amalu. Duk wanda ya kafirta bayan yana da imani, aikin gaba ɗaya ya lalace, ba yau alwala ɗaya ba, aikin kwata-kwata duka aikinsa ya lalace komi. Kuma Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, la in asharakta la yahbatanna amalu. Idan ka yi shirka to aikinka zai lalace duka kwata-kwata. To kaga ridda abu ne wanda yake lalata ayyuka dukansu, daga cikin ayyukan addini alwala, komi lalatawa yake. Wa shakku fil hadas, da kuma shakka a hadasi ba da tayakkuni tahara, bayan mutum ya yi yaƙinin lalle lalle ya yi tsarki, to sai gashi kuma ya yi me, yana shakka, wai tabbas na san na yi alwala, tamma na yi hadasi ko ban yi hadasi ba, sai shakka ta same shi. To shi ma mujibun, yana wajabta mayar da alwala, shakka nan ta same ka saboda baka da yaƙini yanzu. Mun gane? Wal hadas yamna'u fi'la kulli ma yushtaratu lahu at-tahara. Malam ya ce shi hadasi fa yana hana duk wani aiki da aka sharɗanta tsalki a kansa, to hadasi yana hana aikin nan. Kowane aiki aka ce sharaɗinsa kamin a yi sa sai an yi tsalki, to in kana da hadasi ba ka yinsa. Mun gane? Wani irin aiki ne aka sharɗanta tsalki a gare shi? Kamar sallah kanta, kamar tawafi idan kana Makka, kamar nafiloli, kamar karatun Alkur'ani da sauransu. To in mutum yana da hadasi ko ɗayan ba zai yi ba, sai ya gusar da wannan hadasi sannan zai yi abun da aka sharɗanta masa kamin ya yi wannan aiki. Wato ko da da taimama ne, ko baka samu ruwa na gusarwa ba sai ka yi taimama. Mun gane? Ita taimama tana ɗauke hadasi. Wa hamlal mushaf, shi ma alhadas yamna hamlal mushaf, kaga an ce hamlal mushaf, shi hadasi yana hana ɗaukar mushaf alƙur'ani. Indai kana da hadasi ba za ka taɓa alƙur'ani ba, walau bi ha'il, ko da da shamaki ne. Kawai misali shamaki ka yi haka ko sai ka ɗauko, ko ka sa leda sai ka ɗauko, ko wani abu daidai yake shamaki ne gare ka sai ka ɗauko abun, ba za a yi ba, kai dai ka je ka yi tsarki kawai. Walau bi ha'il au illaga, ko kuma abun ratayawa, ka sa wani abun ratayawa ka ɗauko, ila ka sa wani kare ko ice ko sanda sai ka ɗauka, tun daban da hadasi a in sa ice ya yi, a'a ba za a yi ba, kai dai je ka yi tsarki kawai. Idan shari'a ba za a yi mata dubara ba. Wala baina amtiatin yuqsad hamluha, haka ma ba za ka ɗauko alƙur'ani ba a tsakankanin kayayyaki wadda ake son a ɗauke ta dunahu, ba wai shi ba, shi ma ba za ka taɓa shi ba. Ka gane? Sai in kayan da za ka ɗauko lalle ba za su shafi alƙur'ani ba. Wato duniyar da ake wannan bayani duniya ce ta baya, kamin a samu me ci gaba irin wannan. Domin ƙur'anin da ake sawa da a cikin, ba wai mu wanda muke amfani da shi ba, irin wanda ake sawa kamar cikin kahuka haka, a galibiyarsa ba ma kafin kahuka wanda ake magana, wato duk wanda ake yi da hannu ne, rubutaccen alkur'ani ne, kaga babba ne, rubutun hannu ne. Da muna bayani ne tun ƙarni na takwas, tun ƙarni na takwas wannan mai littafin ya wannan littafin. Kaga ƙur'ani babba ne sosai, to ba za a taɓa shi ba ko da cikin kaya ne. Amma yanzu zamani ya kai ƙur'ani ana yin sa bai wuce girman wayan nan ba, ko akwai wani ma za a raba wayan biyu.
Kaga wurin da zai sha a cikin akwati kaɗan ne ƙwarai, ka iya ɗaukar duk abin da za ka ɗauka ba ka taɓa alƙur'anin ba. Sannan a galibi yanzu ci gaba ya kawo cewa mafi yawan yawan ma alƙur'anai a cikin wayoyi suke. A galibi shine galibi ƙur'anai mafi yawa yanzu yanzu, inda ba local mutane ba, a cikin wayoyi suke. Tun daga littafi ne yanzu a cikin waya muke karatunsa, amma ga girmansa a hannunka ko, amma kuma cikin waya ake karatunsa. Su kaga wani kes ne, wani hukunci ne daban da wanda muke karatu a yanzu. Shi wannan babu illa a kansa. Sannan kuma abin da ya kamata mu sani, zamani ya zo yanzu yawo da irin wannan akwatunan na dama an daina shi. 'Yan jakankuna ne light masu sauƙin ɗauka ko su ne kawai mutum ya rataya ga kansa. Da kuma akwati ko tashin mu sai ka aza ga kai, irin mutu ne ko haka ba, ko college za ka je makaranta sai ka aza abinka ga kai. Da akwai akwatunan da ake zuwa makaranta da su ko, duk mun san su ko, a daka ake kiransu. To duk da akai ake, kuma suna ake sa kaya, su aka cimmawa a wannan ci gaban da aka kai, iyayen da aka kai kenan kamin a fara yin wannan fantumoti wanda suke kira fantumoti, irin wannan akwatunan masu plastic. Shi danko ne mai ƙarfi, ba ƙarfin kwano ba. Su kuma wancan akwatuna kaga ƙarfe ne, shi kuma ga plastic ne, niƙaƙƙiyar roba ce aka haɗa aka yi shi. So mun gane da hukunci yadda yake aiko. Saboda haka in matsala ta canza, hukunci yana canzawa. In irin wancan ne ba za ka yi ba, amma yanzu an samu ci gaba, irin wannan ma kana neman wannan ƙur'anin ba za ka same shi ba yanzu, san san ba za ka same shi. Lokaci ya zo ya wuce da irinsa. Mun gane. Wala baina amtatin yuksadu hamluha dunahu, wadda ake son a ɗauki wannan kayan amma ban da shi. Wannan shine ƙarshen karatun namu na yau, ƙarshen ababen da ke warware alwala. Bari mu ɗan ba da su a gurguje. Mun ce ababen da ke warware alwala su ne duk abin da yake fitowa a hanya biyu na jikin mutum, ko a gabansa ko a bayansa. Ababen da ke fitowa kuma normally na al'ada, normal abubuwa, su ne me? Ko kashi ko fitsari ko iska. A gabanka akwai maziyi, akwai wadiyi. To su ne suke walwala alwala, su ne abubuwa na al'ada. Sannan abubuwan da ke sababin walwala alwala muka ce kamar mata. Idan mutum ya alwala ba ya taɓa mata, ko da matarsa ce ko muharramarsa ce, alwalarsa tana karewa. Sannan kiss da mace, rungume mace, duk suna warware alwala, waɗannan abubuwa ɗin. Sannan fitar maziyi saboda kalle-kalle, ko saboda ka jima baka yi aure ba ka zama goro, ko saboda ita ta jima bata yi aure ba saboda maza sun yi wuya, ta daɗe, shawa tana zo mata, maziyi yana zo mata. To idan akwai alwala lokacin da aka yi wannan maziyi, to alwalar ta karye. Saboda haka sai a je a yi tsalki, sannan a zo a yi alwala, sannan a yi ibadar da za a yi, ko sallah ko karatun Qur'ani ko wani abu da ake son a yi wanda aka sharɗanta yin tsalki da shi. Sannan Alƙur'ani ba za a taɓa shi ba, shi ma akwai hadasi, sai da tsalki, sai da tsalki ake taɓa Alƙur'ani kansa. Amma mun ce banda wanda yake cikin waya, saboda mi harkar waya wasu abubuwa ne waɗanda ba mu san kansu ba har yanzu. Abu ne wanda baka iya taɓa shi da kan wani abu ne can can cikin memory cikin wani abun da baka san kanshi ba, sai in an sa sikirin sannan ake iya ganin sa. Ko kaga ba ya hukunci da cewa in ka taɓa waya ka taɓa Qur'ani, ko in ka taɓa sikirin ka taɓa Qur'ani. Ilimi ne advanced one wanda suka yi kawai suke iya gane yadda abubuwan nan suke. Mun gane ko? To da wannan muka kawo ƙarshen wannan karatu, sai wani lokacin Allah mai komi mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kamar yadda ya magana akan maye.
Eh, yawa ababen da ke walwala alwala, maye.
Malam, akwai waɗanda za su irin masu wannan shaye-shayen da wani lokacin da ya sha, lokacin kuma zai je ya alwala ya sallah.
Eh.
Yana da wannan sallan, malam, ko shi ma?
Wani ya tambaya ya ce, an yi magana cewa maye yana warware alwala, to akwai wanda shi sai ya sha mayen sai ya je ya yi sallah. To yaya wannan sallah ko alwalar take? To ai shi wannan kwata-kwata Allah subhanahu wataala ya hana, ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. Allah ya hana kwata-kwata, indai ana yanayin maye to kada a je a yi sallah. Saboda haka wanda yake cikin yanayin maye ba zai je ya yi sallah a wannan lokacin ba, da bari sai abun ya suke shi ya je ya alwala, domin ma'asi ne. Ya je ya alwala, ya yi tsarki, ya alwala, in bai da tsarki sannan ya je ya yi sallah. Amma shiga sallah da maye Allah ya hana, wato haramun ne. In ka yi abun da Allah ya hana, ka cincimci Allah ya azabtar da kai, ya yi maka azaba. Mun gane ko? So ba a yi. Na'am.
Da kamar irin taba.
Wani ya tambaya ce taba gari.
Wani ya sha tana buga, wani ya sha ba ta buga.
Gaskiya taba gari tana bugawa.
Ko taba gari.
Taba gari. Taba gari tana bugawa.
Malam bai tuka suka
Eh?
an kokura ne kamar da ya mutu suke yi.
Ni ban sani ba, ita dai taba gari kowa ya san tana bugawa. Domin da ai ana zuwa farautar dabbobin da suke da wayo ko? Kamar kolaye da sauransu ko? Da an samu ita bai iya tashi. Ko? Kuma Allah ya ji ƙan rai, mu kanmu da an taɓa yakan mu sayan taba gari don kauɗi kawai sai muka sha, sai muka faɗi. A nan mangoron ɗan bawaye akwai inda ake sayar da abun. Muna yara aka aike mu, ai ba mu san su da muka faɗi da kayan duk muka sake su. Very common da ake sayar da su. Wannan maye yake sawa tabbas. So kayan maye ne wannan. In akwai alwala aka sha, alwala ta gushe, domin komai yana iya faruwa bai sani ba saboda yana cikin maye. Dama muka ce muku wannan asbabu ne na ababen da ke warware alwala. Wancan kuma ahadas ne, kai tsaye suke warwarewa. Wannan kuma sababi ne da zai kosin abin da zai warware alwala baka sani ba saboda hankali ya ɗagu.
Ina magana kan wani ya sha a lokacin da ya sha shi bai ba da hukunci ba da wani ya sha cutar ba shi.
Kamar misali shi har ya saba abin ya zama jiki gare shi, ta an bai cikin maye babu komi sai ya sallah.
Ya sa dinga.
Eh, tun da ya saba, amma ya sani ma'asi ne yake yi. Eh. Na'am.
Magana akan masu zakar nan. So kamar wanda a cikin tuwahi ko kuma wanda direct.
Wani ya tambaya, magana da muka je shafa al'aura zakarin mutum yana warware alwala, ya ce to in ya shafa kan tufafi ko direct contact? To ana magana direct contact wanda ya taba ko shi sai san ci muka a mazhabin Malikiya akwai bayani ko akwai bayani, malamai sun yi bayani akan hadisai guda biyu, man masa zakara ko fale tawadda da hadisin Basra. Sun fitar da cewa idan ka shafa zakarin da shawa za ka yi alwala, idan babu shawa ma huwa illa bid'atun minka, ai jikinka ne wannan, babu laifi. Wannan shine tafsili a cikin matsala ɗin. Idan ka shafa babu shawa alwalarka tana nan, idan ka shafa da akwai shawa alwalarka ba ta nan. Mun gane ko? Shine hadisan guda biyu, mamasa zakar fa ya tawadda ma huwa illa bud'atun minka. Na'am.
Game da abin da shafi yin shakka bayan mutum ya tabbatar da kuma yana da tsarki.
Eh.
To ga ka'idar mutum cewa la yazulu al-yaqin bi shakk. To ya zama wannan?
In mana. Eh, abin da ka yi yaƙininsa, ai shakka ba za ta iya gusar da shi ba. Shi ga shakka yake yi,
Ya yi ko bai ba?
yana shakka. Yanzu misali, tabbas ka yi alwalan magariba ko da ka shigo nan, su sai wasu wasu ya shiga, shin alwalan nan tana nan ko ba ta nan? Hankalinka baka da natsuwa, me ya kamata? Ka je kawai ka yi alwala ka huta wanka. Amma in ka tabbatar da cewa eh lalle kai alwala ta tana nan, na tabbata ban yi iska ba, na tabbata ban yi wani abu da alwala ta ke kare ba, kuma shi kenan shi ai yaƙi ne. So kana da tabbaci Ɓangaren tabbaci ya fi rinjaya bisa ga ɓangaren shakka. Saboda haka alaƙin la yuzalu bi shakka.
Ina da tabbacin dai na yi alwala, amma ban da tabbacin ta kai shakka ta shigo.
To ka je kai alwala kawai ka huta domin ka fita da shakka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ma yuribuka ila ma la yuriba. Kawai tunda kana da raibu ka bari, ka je ka yi shi kai alwala kawai, tunda ba ta ɗaukaka wani lokaci ka fita daga dan kuma sallar ka kama natsuwar tana biye da kai, rashin natsuwar, to gara kawai ka yi ka huta. Wannan shi ne. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yatrah shakk, ta jefar da wannan shakka. Na هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.